Bayan gaisuwa da fatan kuna lafiya da fatan Allah ya bamu damuna mai albarka, amin. Kamar yadda a makon jiya na baku labarin ziyarar da na kai babban birnin tarayya da kuma gewayen da na yi da abin takaicin da na gani na yajin aikin likitoci masu neman ƙwarewa, wadda in banda a ƙasa irin wannan babu wata ƙasa da za ta bari a ce likitoci sun shiga yajin aiki, amma ba a lalubo bakin zaren ba. Waccan ziyarar na shiga zauren majalisun ƙasa da a daidai lokacin da suke ƙoƙarin zartar da dokar zaɓe da kuma irin tanade-tanaden da dokar ta kan abubuwan da suka shafi zaɓuɓɓuka. To sai dai babban abin da ya ɗaure min kai kan waccan doka ita ce yadda su 'yan majalisun suka yi ƙememe suka ƙi amincewa da batun yin amfani da hanyoyin sadarwar zamani wajen tattarawa da miƙa sakamakon zaɓe. Wani abin ta'ajibi ma shine shugaban da ya jagoranci gabatar da waccan dokar a rahotonsa ya amince a yi amfani da na'urar wajen aika sakamako, amma da aka zo jefa ƙuri'u tsakanin 'yan majalisun ko za su amince da amfani da na'urar wajen zaɓe, sai ya fifa iya koma baya, wato dai ya amai ya lashe. Wai shin me 'yan majalisu suke fargaba ne kan yin amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓe, duk da cewar hukumar zaɓe ta ce za ta iya amfani da na'urar, har ma ta bugi ƙirjin cewa babu wata doka da ta hana ta amfani da na'ura wajen tattarawa da aika sakamakon zaɓe? Ko ma dai menene, akwai buƙatar 'yan majalisun su duba irin na tsanaki cewar turken da ke ɗauke da tsarin dimokuraɗiyya fa shine ingantaccen zaɓe wanda zai karɓi ga kowa da kowa, kuma irin ci gaban da ake samu da kuma sake fasalin tashoshin zaɓe da aka yi ya zama wajibi a ce an yi amfani da hanyoyin zamani wajen aika sakamakon zaɓe a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Akwai hujjoji masu yawa da duk mai bibiyar yadda tsarin zaɓe yake zai bayar da cewar ci gaban sadarwar zamani a ƙasar nan ya kai ko'ina, daga ƙauyuka zuwa birane, musamman idan aka duba yadda ake hada-hadar cinikayya da aika kuɗaɗe ta irin wannan hanya ba tare da wata matsala ba. To kaga kenan tura sakamakon zaɓe ta na'urar ya fi komai sauƙi a yanzu. Shin 'yan majalisun sun manta ne cewar a 2015 zaɓe da na'ura ne ya sa duniya ta amince da sakamakon zaɓen da aka yi? Ƙarfin tattalin arziki da yawan jama'ar ƙasar nan ya kai a ce duk zaɓuɓɓuka da za a yi nan gaba ana aika sakamakonsu ta na'urar zamani. Hakan shi zai rage maguɗi da tashin hankali da runto da harambe wajen zaɓen. Malam Huda Huda ya ce zan yi muku warwarar irin abubuwan da na ji a zauren majalisun akan waccan doka ta zaɓe da kuma mahangar mu ta malamai, wadda ko shakka babu idan an yi amfani da ita za a sami ingancin zaɓe a nan gaba. To amma kafin zuwan lokacin zan so na ji ra'ayoyinku kan amfani da ita waccan na'ura wajen tattara sakamakon zaɓe a lambar waya ta 08113153656. A nan nake cewa na bar ku lafiya.